Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Talata, 28 ga watan Nuwamba na shekarar 2023 da muke a ciki. Miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda yake kwatankwacin 15 ga watan Jumada Ula, hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina Munawwara shekarar 1445. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 3.23 don sayan na'urorin tantance bama-bamai da muggan ƙwayoyi a tashoshin jiragen sama. Gwamnatin jihar Legas ta murƙushe babura guda 1,500 wanda ta ƙwace. Al'umman ƙasar nan sun narka kusan naira tiriliyan 2.6 wajen siyan katin waya da data a watanni taran farko na shekarar nan. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, har yanzu ba kammala tabbatar da mutanen da suka mutu ba a wani ƙazamin hari da aka kai a ƙasar Burkina Faso. Da muka leka a ɓangaren wasanni kuwa, masu ruwa da tsaki ne suka fara cece kuce kan kurakuran da na'urar VAR take tafkawa a gasar Premier League. Masu kallon mu, kanin kenan, sun gyara zama don jin labarin bi da bi. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin tashi daga Abuja ranar Laraba zuwa birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin halartar taron COP28 na Climate Summit. An yi wa taron laƙabi da taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 28. A taron shugabannin duniya da ke gudana ranakun 2 da ranakun 1 da 2 ga watan Disamba na wannan shekarar mai taken doka da bayar da kai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na Najeriya zai gabatar da jawabi na ƙasa, inda zai bayyana matsayin Najeriya kan batutuwa daban-daban da suka haɗar da sabunta makamashi da kuma kuɗaɗe. Bisa la'akari da mummunan tasirin sauyin yanayi a Najeriya da kuma kwararowar hamada da ambaliyar ruwa da zaizayar ƙasa da fari da kuma kasadar tsaro, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ƙara yawan damar da dandalin ya bayar na bayar da shawarwari kan tallafin kuɗaɗe da fasaha da kuma abubuwa masu tasowa. Har ila yau, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai amfani da wannan damar wajen tunatar da ƙasashen da suka ci gaba da nuna alkawari, wanda suka ce za su samar da dala biliyan 100 a dukkan shekara domin tallafawa ayyukan gida-gida don tunkarar matsalar tsaro da kuma sauyin yanayi. A jiya ne Majalisar Zartarwar Tarayya FEC ta amince da bayar da kwangilan samarwa da kuma sanya na'urorin tantance bama-bamai da na miyagun ƙwayoyi a tashoshin jiragen sama na ƙasa da ƙasa guda biyar a faɗin ƙasar nan, wanda zai laƙume naira biliyan 3.23. Ministan sufurin jiragen sama da ci gaban jiragen sama Festus Keyamo SAN ne ya bayyana haka a lokacin da yake zanta da manema labarai a fadar shugaban ƙasa ƙarshen taron mako-mako da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranta a zauren can a fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja Bila. Ministan ya ce za a sanya na'urar tantancewar ne tare da na'urorin mota a filin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja da na Murtala Muhammad da ke jihar Legas, sai kuma na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano, sai kuma a Akanu Ibiam na International Airport na Enugu da kuma filin jirgin sama na Port Harcourt da ke jihar Rivers. Gwamnatin jihar Legas ta sake murƙushe babura aƙalla guda 1,500 da jami'anta suka ƙwace daga hannun mutanen da suke hawan su a ƙananan hukumomi guda 10 da kuma yankuna guda 15 da aka haramta hawan su a birnin Legas ɗin. Kwamishinan sufurin jihar Olusegun Osiyemi ya jagoranci murƙushe baburan a ofishin hukumar da ke kula da sufuri da ke unguwar Alausa, inda ya sake jaddada matsayin gwamnatin jihar Legas na ci gaba da hana amfani da babura da kuma hukunta dukkan waɗanda aka samu da suke yin zirga-zirga da su a yankunan da aka haramta. Osiyemi ya ce jami'an gwamnatin za su ci gaba da farautar masu bijirewa dokokin gwamnati wajen amfani da baburan, yayin da hukuncin ɗaurin shekaru 3 ke tunkarar su. Masu amfani da layukan sadarwa a ƙasar nan sun narka aƙalla naira tiriliyan 2.6 wajen sayan katin waya da kuma data a cikin watanni 9 na farkon wannan shekarar ta 2023 da muke a ciki, kamar yadda kamfanonin sadarwa na MTN Najeriya da Airtel Africa suka fitar. Hakan ya nuna cewa an samu ƙaruwar kashi 32.57 cikin ɗari daga naira tiriliyan 1.95 da aka samu a shekarar 2022 da ta gabata. A ɓangaren kamfanin sadarwa na Airtel, ya ce abubuwan da ake haifar da wannan shine Na ƙaruwar data da kuma kashe kuɗi ya haɗa da tashin darajar naira. A cikin watanni 9 na farko na shekarar 2022 da ta gabata, Airtel ya samu dala biliyan 1.41 daga siyan katin waya da kuma siyan data, wanda a lokacin aka canza shi akan farashin naira 461 akan dala Amurka guda ɗaya da aka samu a lokacin, kuma ta samu kuɗin shiga da ya kai biliyan 647.71 a daidai wannan lokacin a wannan shekarar ta 2023. Kuɗaɗen shiga daga waɗannan kamfanonin guda biyu da suka samu a ɓangaren siyan katin waya da kuma data ya kai aƙalla biliyan 1.29, wanda a lokacin da aka canza shi akan farashin naira 777 akan dalar Amurka guda ɗaya, kuma sun samu adadin kuɗaɗe da ya kai naira tiriliyan 1 da ɗoriya. MTN ya ce kuɗaɗen siyan data sun ƙaru da kashi 36.36 cikin ɗari duk shekara, yayin da kuɗaɗen katin waya ya ƙaru da kashi 10.64 cikin ɗari, wanda ke da nuni cewa an samu ƙaruwa da masu amfani da siyan data da kuma yin amfani da intanet a faɗin ƙasar nan. Idan muka tsallaka labaran wajen Najeriya, wasu majiyoyin tsaro a Burkina Faso sun tabbatar da faruwar wani mummunan harin ta'addanci da mayaƙa masu ikirarin jihadi suka kai kan dakarun sojojin ƙasar, ko da yake dai babu cikakkun alƙaluma kan asarar rayukan da aka yi a yayin harin. A cewar majiyoyin, kamar yadda suka shaida a kamfanin dillancin labarai na AFP a yau Talata, a cewar majiyoyi, kamar yadda suka shaida a kamfanin dillancin labarai na AFP a safiyar yau Talata, gungun 'yan ta'addar riƙe da muggan makamai sun farmaki wani ɓangare ne na rundunar sojin Burkina Faso da ke yankin arewacin ƙasar mai fama da hare-haren ta'addanci, wanda ya kai ga musayar wuta a tsakanin su. Majiyoyi sun ce da misalin ƙarfe 3 na tsakar ranar Lahadi da ta gabata ne suka kai mummunan harin, kuma waɗanda suka kai ƙazamin harin sun haura 100 a rahoton da ya gabata. Ko da yake dai dakarun Burkina Faso sun yi amfani da jirgin yaƙin sojin sama dan sun farmake su. Har zuwa yanzu ma'aikatar tsaron Burkina Faso bata bayar da bahasi ba kan tsaron da kuma adadin mutanen da aka kashe yayin ƙazamin harin. Idan muka tsallaka ɓangaren wasanni, masu ruwa da tsaki na ci gaba da miƙa ƙorafe-ƙorafe game da kuskuren da na'urar taimakawa alƙalan wasa ta VAR, wato Video Assistant Referee, ke ci gaba da tafka a wasannin gasar Premier League ta ƙasar Ingila, tare da na'urar ke sahalewa bugun fenalti a wajen da bai kamata ba, tare da soke ƙwallayen da suka cancanta. Lamarin dai ya faru a wasan da Fulham ta yi nasara akan Wolverhampton da ci 3-2 jiya Litinin ƙarƙashin gasar ta Premier League, wanda ya ja hankalin masharhanta bayan da alƙalin wasan Michael Salisbury ya amince da bugun fenalti ga Fulham wajen da kowane ɓangare suke ganin hakan bai cancanta ba. Wasu alƙaluma da aka tattara sun nuna yadda ba ke tafka manyan kurakurai a cikin wannan kakar kwatankwacin kakar wasan da ta gabata, lamarin da ya sanya masu sharhi ke ganin na'urar VAR tana haddasa matsaloli fiye da gyaran da ake tunanin za ta iya kawowa na tsawon shekaru 4 da aka yi ana amfani da na'urar. Wannan lamarin ya ƙara tsananta na rahotannin baya da suka gabata na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Arsenal da Manchester City na cikin ƙungiyoyin da suka fi ƙorafi akan na'urar ta VAR. To masu kallon mu, abin da ya samu kenan, sai dai kafin sallama da ku ga bitar labaran da suka gabata. Tun a farkon shirin kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 3.23 don sanya na'urar tantance bama-bamai da muggan ƙwayoyi a tashoshin jiragen sama a faɗin ƙasar nan. Gwamnatin jihar Legas ta murƙushe babura guda 1,500 da ta ƙwace. Al'umman ƙasar nan sun narka kusan naira tiriliyan 2.6 wajen siyan katin waya da data a watannin farko na wannan shekarar. Da muka tsallaka labaran wajen Najeriya, tuni kun ji cewa har yanzu ba kammala tabbatar da mutanen da suka mutu ba a wani ƙazamin hari da aka kai a Burkina Faso. Can kuwa a ɓangaren wasanni, kun ji cewa masu ruwa da tsaki sun fara cece-kuce kan kurakuran da na'urar VAR take tafkawa. Za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a kuna salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Umar Muhammad da ya sada da ku. Shahab Abdullahi suna na ke cewa kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.